Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 27. Kuma ta fara jajen rashin zuwa Aliyu. Rabona da shi har mantuwa ta manta. Sai dai ya turo min saƙon gaisuwa. A ranar ta ce, Umma, ya ɗauke miki ƙafa ne saboda baya son ya zo ya zama kamar ya saka kin tilasta min komawa gidansu. Ranar da kika maganar, na kira shi na faɗa mashi. Idan a kaina ne kada ya ji komai ya zo. Gidanki gidansu ne. Umma na ummarsa ce. Ko da ɗauko kayan saye ya zo ya zauna, babu wanda zai ɗaga kai ya yi magana, amma sai kawai ya bi ni da to. Safiya ta ɗauko kanta ta ce, abin da ya hana Mutallab zuwa kenan, rashin rakiyar Aliyu, wai kunya yake ji ya zo shi ɗaya. Umma ta ja fasali, fuskar ta ɗauke da damuwa, ta ce, hankali na ya rabu biyu akan maganar aurenki da Mutallab. Ina tsoron abin da zai je ya dawo. Ita ma Hairana ta yi aure a gidan, ga abubuwan da suke ta faruwa. Hairana ta girgiza kanta ta ce, Umma, idan saboda wannan ne kada ki damu kanki. Mutanen gidan suna da mutunci, musamman mama, mahaifiyar Mutallab, ai ita ce uwar riƙon Aliyu. Matar ba ta da damuwa, shi yasa nake ganin kimarta tana da girma sosai a idanuna. Umar ta ce, duk da haka, kina ganin idan ta yi aure a gidan, Suraj zai bar ta ta zauna lafiya? Duk gunsa nake guje mata fa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Umma, shi fa Suraj da Aliyu kaɗai yake adawa, bai da matsala da sauran mutanen gidan, don ya sani idan ya taɓa su ya taɓo wa kansa. Aliyu ma saboda ya ga maraya ne, babu uwa babu uba, shi yasa yake mashi haka. Bugu da ƙari, baƙin cikin tarin dukiyar da Aliyu ya gada ne. Ta dakata tare da jan fasali tana fuskantar Safiya ta ce, Safiya, ko da wasa kada ki bari maganar Suraj ta haɗa ki da Mutallab. Abin da yake faruwa a rayuwata yaƙi na ne. Safiya ta miƙe zaune tana faɗin, abin yana ɗaure min kai. Mutum baya da kirki amma sun ƙi yarda, sai ka ce masu ƙwaƙwalwar kifi. Hairana ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ce, Safiya, suna da gaskiya. Ki dai ki roƙi Allah kada ya haɗa ki zama da mutum mai fuska biyu da makirci irin na Suraj. Domin duk yanda za ki ƙoƙarin ganar da mutane gaskiya, ba fuskantar ki za su yi ba, har sai kin samu ƙwararan hujjojin da za su bayyana mugun halin da suke ɓoyewa suna nuna halin kirki. Daga nan babu wanda ya sake magana, suka yi jugun-jugun da tunani daban-daban a zuciyoyinsu. Kabir ya turo Abba za su wuce masallaci sallar magariba, sai kuma bayan sallar isha'i za su dawo, kasancewar suna tsayawa karatu tsakanin sallar magariba da isha'i. Ina dattijo, mu je masallaci? Abba ya tambaya. Rana ta ce yana compound tare da Jamil. Ya jinjina kai ya ce mu same su a can sai mu wuce sai ya alwala a masallacin. Bayan fitar su zuwa masallaci, Hairana, Safiya da Umma suka tashi domin gabatar da sallar magariba. Abba ya sauya ya koma mutumin kirki. Sallah a cikin jam'i ba ta wuce shi. Yana amfani da kujera ne wacce aka kafe mashi a saman farko. Mafi yawan lokuta za ka same shi a balcony ko kuma falonsa yana karatun Ƙur'ani ko kuma sauraron karatun malamai daban-daban na Ƙur'ani, ko kuma ya zauna yana hira da Umma suna raha. A wasu lokutan yaran suna shiga yi da su, musamman yanzu da Hairana ta dawo. Ya ja ta jikinsa yana nuna mata kulawa fiye da sauran yaran. Ma'u tana aure a Bichi, Bintu kuma tana aure a Malumfashi na jihar Katsina, ta auri ɗan ƙanin mamarsu. Sun ɗauki darasin rayuwa, suna zaman lafiya da Umma. Da safe Little Aliyu ya ƙi koma barci, ya tusa ta a gaba akan su je ya gaishe da Abba. Gaisuwar da Abba yana kiransa da dattijo shikenan za ta koma faɗa. Su ɓata har sai Abba ya bayar da haƙuri sannan za a koma jiran da ba zai cikakkiyar hawa ɗaya ba za a koma gidan jiya. Babu ranar da ba su shan dirhama Little Aliyu da Abba. Abba ba zai daina kiransa da dattijo ba, shi kuma ya ƙi haƙura ya amsa sunan. Ta zura dogon hijab ta raka shi suka samu Abba yana kallon labarai tare da Umma. Ta zauna akan kujera mai ɗaukar mutum ɗaya ta gaishe da shi. Tunda Little Aliyu ya samu ya zauna a gaban ƙwaryar furar Abba, babu wanda ya ƙara jin bakinsa. Ya yi lif yana kai ludayin fura a baki. Dattijo, an samu aiki, Abba ya faɗa yana dariya. Hairana ta murmusa ta ce hankalinsa kacokan yana akan kwasar fura, da yanzu ya fara fushi ka kira shi da dattijo. Suka saka dariya. Umma ta fita zuwa kicin, Abba ya dubi Hairana ya ce, Hairana, har yanzu kunyar ki nake ji akan abubuwan da suka faru a shekarun baya. Kunya ta hana ni roƙon ki ki yafe min. Hairana ta girgiza kai ta ce, a'a Abba, abu kuma ya wuce, ni ma ka yafe min. Allah ya yafe mana baki ɗaya, ta amsa da amin. Safiya ta leƙo tana faɗin, mu shigo ko mu koma? Jamil da ke bayan ta ya ce gwara mu tambaya. Abba da babbar ɗaya sun kulle suna hirar duniya. Hairana ta ce ku koma inda kuka fito, ba mu gayyace ku a nan ba. Kabir ya ce a'a, da yi mana afuwa mu shigo. A taro suka yi dariya, ta ce to ku shigo, an yi muku afuwa.
Suka shigo aka dasa hirar duniya cike da raha. Babu abin da yake tashi sai dariya da suke cike da nishaɗi. Rayuwa kenan. A shekarun baya idan aka ce musu hakan zai faru za su karyata, rayuwa kenan. Komai tsananin sauƙi yana tare da shi. Lamarin duniya wata rana sai labari. Yanzu sai dai su ba da labari, komai ya wuce na rigingimun da rashin jituwa da ya faru. Umma ta gama haɗa breakfast har za ta yi musu magana su taya ta jerawa akan teburin cin abinci, sai kuma ta fasa, duba da hirar tana musu daɗi kuma zama ne wanda suka kan daɗe ba su sami irinsa ba. Ta jera komai akan teburin cin abinci kafin ta leƙa ta sanar da su. Karin kumallo ya sauka a teburin abinci, a zo a kwashi gara. Little Aliyu ya dubi Hairana idanunsa a waje yana faɗin, "Mamma, abincin daga sama ya sauko?" Babu wanda bai dariya akan tambayar da Little ya yi ba. Hairana ta ce, "He's letting us know that breakfast is ready and serving on the dining table. He's telling us to go and eat." Little Aliyu ya gyaɗa kansa ya ce, "Oh, I get it." Yadda ya magana sai da suka ƙara darawa. Suka ranka ya zuwa dining table suna kwasar lagwadar girkin Umma suna kaɗa kai. Kunu ne da ƙosai sai kuma da fadukar shinkafa wacce ta ji nama da kayan lambu. Little Aliyu ya fi kowa santi, loma ɗaya biyu sai ya ce, "Kaka, abincin ya yi daɗi." Sai dai Umma ta yi murmushi gaba ta ce, "To, a ci daɗi lafiya." Bayan sun gama, Rana da Safiya suka kwashi kayan da aka bata suka wuce da su kicin suka wanke suka fita harabar gida, inda Little Aliyu da Jamil suke buga ƙwallo. Kabir yana zaune a balcony daga sama yana rera karatun Ƙur'ani a cikin Suratul Anfal da sautin ƙira'arsa mai daɗin saurare. Yana tusa haddarsa domin ta ƙara zaunawa. Da dare ta kasa barci, tunanin Aliyu dankare a cikin zuciyarta. Ta ɗauki lokaci tana lugudan shawara akan ta kira shi ko kada ta kira. Sai ta zura hannu ta ɗauki wayar ta lalubo lambarsa da nufin kiransa, sai kuma ta mayar da ita ta ajiye. Sau uku hakan yana faruwa a jere kafin daga bisani ta ja dogon fasali. Sannan ta danna majigin wayar a wajen da ya nuna alamar kira. Ringin ɗaya biyu ya tsinke kiran ya kira ta. Daga ɗaya ɓangaren muryarsa babu walwala ya mata sallama. Ta amsa ta ɗora da faɗin, "Da fatan kana lafiya." Ya ce, "Lafiya ƙalau." Ta yi shiru na tsayin lokaci ta rasa abin da za ta ce mashi. "Fatan ka ci abinci?" Ta tambaya. Ce, "Mama ta matsa min na ci. Kullum sai ta tusa ni a gaba na ci, sannan take rabuwa da ni." Ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Ta kyauta. Allah saka mata da alkhairi." Ya amsa da amin. Shiru ya ratsa tsakani har sai da ya tsammanin ko ta tsinke kiran ne, sai ya zara wayar daga kunnensa tare da kai dubansa akan majigin wayar. Sai da gani ya ashe bata tsinke kiran ba, ma'anar har lokacin wayar tana a kunnenta. Ya mayar da wayar a kunnensa ya shiru na tsayin lokaci. Kamar wanda aka yi dole ce, "Hello, kina ji na?" Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Ina jin ka. Ka yi fushi ne? Na ji kana magana kamar wanda aka yi wa dole." Sai da ja numfashi kana ya ce, "Ba fushi ba ne, damuwa ce da ta yi zuciya ta yawa. Kin san aka ce hawaye akan ruwa, wanda yake zubar da su ne kawai ke gane launin su da kuma raɗaɗin da yake ji a lokacin fitar su. Misali, zane akan ruwa mai wahalar gane kamanni ne." Ji ta kuka ta mata ta faɗin, "Aliyu, ina son ka, Allah ya sani ina son ka. Zan iya rayuwa da kai ko da ka fi kowa talauci a garin nan, saboda kai ne nake so ba dukiyarka ba. Sai dai damuwar da ke tunkaro mu ne ya fi ƙarfin kaina. Lamarin ya fi ƙarfin zuciyata, ina gudun sa kashe ni da raina. Kai ya haƙuri, wata rana sai labari, shi kuma ramin ƙarya ƙurarre ne." Kuka ya ci ƙarfinta, hakan ne ya tilasta mata dakata da magana da take, ta fashe da kuka tana jujjuya kanta. Aliyu ya runtse idanu yana jin sautin kukanta har a cikin zuciyarsa. Damuwarta tana ƙara mashi damuwa. Ya tsinke kiran ya miƙe ya shiga banɗaki ya sakarwa kanshi shawa. Ya yi tsaye ruwan suna sauka a kanshi. Kamar kayan da aka manta da su a tsakar gida a lokacin da hadari ya kan kama, aka kuma fara ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ya ɗauki lokaci a hakan kafin ya ɗaura tawar ya fito ya kwanta a kan gado ya lamu. Kukan da ta yi ya saka ta tashi da ciwon kai, wuni guda tana a ɗaki. Sai da ta samu ta yi barci sannan ta samu sauƙin ciwon kan. Washe gari ta sami kira akan Jalila ta haihu. A lokacin suna tare da Umma a falo, a take ta sanar da ita fuskar ta ɗauke da farin ciki Amina ta haihu. A sanadin ɗinki ta san Jalila, amma amincin da yake a tsakanin su kai kace tare suka tashi. Dama haka rayuwa take, idan ka haɗu da wani mutumin ƙwarai sai ku zama kamar 'yan uwan juna. Umma, Jalila ta haihu jiya da maraice, ta samu twins. Zuwa anjima sai mu je barka ko? Ta tambaya. Umma ta ce, "Eh, babu damuwa, amma kin tambayi Aliyu?" Rana ta girgiza kanta ta ce, "A'a, ba sai na faɗa masa ba. Ko da na tambaya ma zai bari." Umma ta sororo tana kallon ta baki a sake. Takaici ya hana ta magana. Wani lokacin abin Hairana rumi-rumi, amma idan ta yi maka wani abin sai ka cika da takaici. Abu kamar ƙaramar yarinya, saboda ko da kin tambaya ba zai hana ba. Sai kuma aka ce wannan ya zame miki tikitin fita gaba gaɗi ba tare da kin tambaye shi ba, to ni ba uwar banza ba ce. Idan ba shi ne ya baki izini ba, ko da makwabta ba za ki leƙa ba.
Hairana sanin katoɓarar da ta yi salin alin ta ɗaga waya ta kira lambarsa. Kamar ko da yaushe kiran yana shiga ya tsinke ya kira ta. Ta yi shiru ya shiru, daga bisani ta ce, "Jalila ta haihu, ina son in je ko sau uku ne kafin suna. Za mu je yau tare da Umma." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Okay, babu damuwa. Bashir suna a Kano, idan kuka tashi ki kira su, dukkanin inda za ki je ki kira su za su kai ki." Ta ce, "Na gode." Ya ce, "Sai an jima," da nufin tsinke kiran. Da sauri ta ce, "A'a, ka tsaya." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ina jinki." Ta maraice murya ta ce, "Please ka zo ka gaida Umma. Kusan kullum sai ta yi jajenka. Bugu da ƙari rashin zuwanka ya hana Mutallab zuwa wajen Safiya. Kada ka saka su fara jin haushina." Da wannan da wannan, amma fa akwai wata maganar a bayan wannan. Ta yi kewarsa sosai. Rashin ganinsa a kwanakin nan yana ragargazar ta a zuciya. Har wasu lokutan takan rufe kanta a ɗaki ta kuka. Tana jawo Suraj Allah ya isa. Suraj ya zame mata masifa da bala'i a rayuwa. Shi ɗayansa amma ya addabe ta a rayuwa, ya hana ta zaman lafiya. Daga wannan sai wannan, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya shiru kamar ba zai magana ba. Ta ce, "Kaji, please." Sai da ya nisa kafin daga bisani ya ce, "Okay, babu damuwa, za mu zo." Ta ce, "Na gode." Ya ce, "You welcome." Ta tsinke kira. Bayan sallar la'asar ta kira Bashar suka zo ɗaukar su. Sanye take da umbrella gown, ta lulluɓe kanta da babban mayafi. Jin abin ta yi wani iri kasancewar bata saba fita da convoy ba. Musamman da ya kasance tun da ta koma gidan Gandu bata fita waje ba, sai a asibiti lokacin da aka zuba Aliyu da Little guba abinci. Kuma ko a jikinta kasancewar idan za ta fita su ne suke kai ta. Suka kwashi gaisuwa ta amsa fuskarta a sake har tana tambayar su iyalansu da mahaifa. Yana tsinke kiranta ya lalubo lambar Mutallab ya kira. Bayan sun gaisa ya ce, "Ka zama cikin shirya, satin nan za mu je Kano." Daga ɗaya ɓangaren Mutallab ya ce, "Sai da ka gama jamin aji sannan to ban zuwa." Aliyu ya ce, "To shikenan." Da sauri Mutallab ya tana numfashinsa yana faɗin, "Kai, wasa nake maka." Aliyu ya ce, "Awo, na ɗauka da gaskiya kake. Anyway, ka zama a shirye, za mu je Kano a wannan satin." Daga ɗaya ɓangaren Mutallab ya ce, "In siya mana tiket?" Aliyu ya girgiza kansa ya ce, "A private jet za mu je." Yana tsinke kiran ya kira Bashar. A taƙaice ce, "Idan ta kira ka za ta fita, ka kira ni." Washe gari wajen ƙarfe 12 ta kira Bashar suka sauke ta a gidan Jalila. Mintuna 40 da fitar Hairana su Aliyu suka sauka a Kano. Sai dai Mutallab ya kira Safiya ne ya sanar da ita sun sauka Kano, suna kan hanya. Ta san da zuwan nasu, ranar zuwan ne bata sani ba. A gurguje ta shiga wanka ta bar su Umma da hidimar abincin tarbar baƙi. Bayan sun gaisa da Umma, Mutallab ya wuce ɗaya daga falon wajen masoyarsa, ya bar Aliyu a wajen Umma suna hira. Umma ta tusa shi a gaba ya ci abinci har ta mishi take away. Ya ba ta tausayi ku ba kaɗan ba, kallo ɗaya za ka masa ka gane tarin damuwa da take a tattare da shi. Ji take kamar ta kira Hairana ta tilasta mata binsa. Sai dai inda gizo yake sakar shi ne ya guje wa gidan ne saboda gudun kada kunyarsa ta saka ta tilasta mata komawa. Ba zai ji daɗi ba idan ta tilasta mata binsa a wannan lokacin. Tare da su Abba suka je masallaci suka gabatar da sallah azahar. Suna dawowa daga masallacin suka yi fara haramar komawa gida, har mota su Umma suka raka su. Sai da Hairana ta dawo ta tarar da sun tafi, zuwan da bata san da shi ba sai a lokacin. Ji ta ranta ya sosu, tana tambayar kanta ko haushinta yake ji ne shi yasa yake kaucewa haɗuwa da ita, tunda sai bayan fitarta suka zo, wanda yake nuni da sai da ya tabbatar da bata a gidan sannan ya kamo hanya. Tana shiga ɗaki ta kira lambarsa har ta tsinke bai ɗaga ba. Ta ƙara kira ya tsinke ya kira. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Afuwan, bana kusa da wayar." Ta fashe mashi da kuka tana faɗin, "Me na aikata maka da zafi har haka da ka zaɓi gujewa haɗuwa da ni? Daga na ga fitina ta tunkaro ni gadan-gadan na gudu shine kake jin haushi na? Sai nake ganin kamar ban cancanci haka ba, tunda ai a lokacin da nake tare da sauran ƙarfina na tsaya da zimmata kuma na yi maka yaƙi da iyakar iyawata." Kuka ci ƙarfinta, ta ja fasali tana rera kuka kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Ya rantsa ido yana jin zafin kukanta har a cikin zuciyarsa. Sai da ta yi mai isarta sannan ta tsagaita ta ce, "Ya kake so in yi? Shin sai in zauna su kashe ni tun kafin lokaci na yi? Shin ya muka ƙare da Suraj? Shi kaɗansa ballantana kuma ya kawo makiran mata har guda biyu? Faɗan ya fi ƙarfina, da gaske nake." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ki yi haƙuri." Ta ce, "Ba haƙuri na tambaya ba, dama haƙuri ai dole ne in haƙuri tunda ina son ka. Dalilin nake son ka sanar da ni na abin da ya saka kake gujewa ganina. Shin haushi na kake ji ko kuma ni ce baka son gani?" Ya shiru na tsayin daƙiƙa 30 sannan ya ce, "Haba Hairana, ya kike son in yi? Rashin ki a kusa da ni ya saka ni a cikin damuwa. Sannan kuma kin kira kina min kuka. Ina kike so in saka kaina ne? Kina haɗa min bugun hannuwa da harbin ƙafafu. Wanne zan tare a ciki? Ki bar ni in ci da damuwar abubuwan da Suraj yake min da kuma damuwar rashin ki a kusa da ni.
Wannan kaɗai ya isa ya saka ni a ƙunci, ba sai kin haɗa min da kukanki ba. Abin da kika riga da kika sani ne, kukanki da damuwarki suna hana su ne, amma sai ki kira ki yi ta min kuka. Ya tsinke kiran. Ta durƙushe tana mai ci gaba da kuka. Kukan da ta sha ya saka ta tashi da safe idanuwanta sun yi luhu-luhu. Umma ta tambaya. Ciwon kai ne kawai kuma na sha magani. Ta yi mata ƙarya. Umma ta ce Allah ya ƙara sauƙi, ta amsa da amin. Abba ya tashi baya jin daɗin jikinsa, yana daurewa ne kawai amma yana jin jiki sosai. Ko masallaci bai fita ba, sai dai a gida ya sallah, sannan ya tabbatar masa da cewa yana jin jiki, duba da ba ƙaramin abu ba ne yake hana shi zuwa masallaci. Da maraice jikin ya tsananta sosai. Hairana ta shiga ta same shi yashi a ƙasa yana fita da numfashi da ƙyar. Ta ƙarasa inda yake hankalinta a tashi tana girgiza shi, sai dai babu amsa. Da ƙyar yake iya buɗe idanunsa. Ta fasa ƙara tana mai fashewa da kuka tana faɗin, "Please Abba, ka tausaya mana, kada ka tafi ka bar mu." Sautin kukan ne ya janyo hankalin su Umma suka shigo da sauri. Tana durƙushe tana kuka, bata samu zarafin magana ba sai kuka da take rerawa kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. "Me ya faru da shi?" Umma ta tambaya hankalinta a matuƙar tashi. Hairana tana ci gaba da kuka ta ce, "Na zo na tarar da shi a sha a ƙasa ne." Kuka ya ci ƙarfinta. Safiya ta durƙushe akan gwiwanta tana sakin kuka mai tsuma rai tana faɗin, "Please Abba, kada kai mana haka. Rashinka a rayuwa zai zame mana babban gibi mai wahalar cikewa." Kabiru da Jamil ne suka cicciɓe shi zuwa mota. Hankali ya tashi suka kama hanyar asibiti. Tun a gida suke koke-koke har aka je asibiti. Yadda jikinsa ya tsananta ya tayar musu da hankali ba kaɗan ba. Umma tana daga zaune ta dafa kai, yayin da Hairana da Safiya suke a gefe suna kuka mai tsuma rai. Kuka suke kamar ransu zai fita daga gangar jikinsu. Idan suka tuna halin da suka kawo shi, ko da motsin kirki baya yi, sai sautin kukansu ya ƙaru. Abba bango ne a gare su, jigo a rayuwa, mai nasar da su gaskiya, mai jan su a jiki. Rasa shi babban gibi ne a gare su. Hairana tana durƙushe tana kuka, numfashinta har sama-sama yake saboda tsabar kukan da ta sha. Wa ya taɓa tunanin Hairana za ta yi kuka akan ciwon Abba har haka? Duba da saɓani da ya shiga a tsakaninsu a shekarun baya, a lokacin yake wulaƙanta Umma, yana son tilasta mata auren abokinsa kuma Alhaji Sammani, sai dai a wani lokacin sun zo bigire ne wanda komai ya zama tarihi sai dai tashin zance. Hairana da Safiya suka rungume juna, suna sakin kuka mai tsuma zuciya. Har lokacin babu wani labari akan halin da Abba yake ciki. Kuma har lokacin likitoci suna a kansa ne. Jamil da Kabir kansu sai da suka zubar da kwalla. Ita kanta Umma a hawayen nan suke fita daga idonta. Ta ɗaga hannuwa a sama tana roƙon Allah ya baiwa mijinta lafiya. A shekarun baya sun samu saɓani da har take ganin kamar ta yi zaɓen tumun dare a auren su da ta yi. Sai dai yanzu ya sauya hali, ya koma miji na gari, uba na gari, mutumin kirki, mai yawan ibada da karatun Ƙur'ani, ma'abocin halaye na gari da kowa yake yabawa. Shi yasa idan ka ga mutum yana aikata hali mara kyau, kai mishi nasiha kawai, ka bi shi da addu'ar shari'a, kada ka je kana gulmasa. Don idan mutum ya san farkon sa bai san ƙarshen sa ba. Mutane da yawa sun shiryu daga aikata halayen banza sun koma mutanen kirki da mutanen suke shaida halayensu na ƙwarai. Haka zalika kuma wasu sun sauya daga halin kirki sun koma halayen banza. Hairana ta kira Aliyu ta fashe mashi da kuka tana faɗin, "Aliyu, Abba." Hankalinsu ya tashi da jin kukanta, ya miƙe da sauri idanunsa a waje. Me ya sami Abba?" Ya tambaya hankalinsa a matuƙar tashi. Sai da kukan ya hana ta furtawa, tana son ta yi magana amma kuka ya ci ƙarfinta, yi mata togaciya. Numfashinta har sama-sama yake. Ita kiran ya tsinke, ya kira bata ɗaga ba. Lambar Safiya ba ta shiga, har lambar Umma ya kira ba a ɗaga ba. Ya juya akalar kiran zuwa lambar Jamil, ita ma ba ta tafiya. Ya kira lambar Kabir aka sanar da shi aka shawayar take. Hankalinsa ya tashi ba kaɗan ba. Wannan ya tabbatar mashi da babu lafiya. Yana ƙoƙarin fita wayarsa ta yi ringin. Little Aliyu ne. Da sauri ya ɗaga kiran da hanzari ce, "Little, me yake faruwa a gidan Umma?" Da murya kuka yaron ya ce, "Mamma tana ta kuka, Umma da Anti Safiya kowa yana kuka." Sai kuma ya fashe da kuka. "Me ya faru?" Aliyu ya tambaya. Little da bai san waina da ake toya ba ya ce, "Abba ne ya mutu." Ya faɗa abin da tunaninsa ya bashi na kuka da suke yi. Da hanzari ya fita zuwa haraba inda motarsa suke. Ya wuce security detail ɗinsa zuwa motarsa ya ja ta sai airport. Suka bi bayansa da sauri. Ya samu jirgi babu first class. Ya dafe kansa yana furzar da numfashi cewa, "Okay, zan yi manage da business class." Shi ma babu sai dai economy. Ma'aikacin airport ya sanar da shi. Ba da zaɓin da ya wuce tafiya economy tunda yake a rayuwa. Wannan shine na farko da ya yi tafiyar jirgi a jerin kujerun economy. Ko business bai fiye hawa ba sai dai first class. Misali ya fi son tafiya a private jet ɗinsa. Tashin hankalin da yake a ciki ya saka bai damu da takura da ke zaman kujerun ba. Awa 1 da mintuna 5 ya sauke shi kafin jirgin ya sauka a birnin Kano ta Dabo tumbin giwa. Yaro ko da me ka zo an fika.
Kai tsaye asibitin ya nufa, ya same su jugun-jugum sun yi kuka har sun gode wa Allah. Hairana tana hango shi ta nufe shi da gudu ta faɗa jikinsa ta saki kuka mai tsama rai. Ya rungume ta yana bubbuga bayanta, sai a lokacin da yake sanin ba mutuwa abban yi ba. Ya ja ta tare da kama hannun Little wanda shi ma kukan yake, suka fita harabar asibitin. Mota ya shigar da ita ta kife kanta tana mai ci gaba da kuka. Addu'a zaki, Allah ya bashi lafiya, ba ya kuka ba. Ta ɗago tana shishshikar kuka ta ce, Allah ya bashi lafiya. Ya amsa da amin. Ta faɗa jikinsa ta yi lamo tana sauke ajiyar zuciya. Jin tare da kuka shi ma Little Aliyu ya shiru yana sauke ajiyar zuciya. A lokaci ɗaya Ma'u da Bintu suka isa suka rungume Umma suka fashe da kuka gwanin ban tausayi. Tana kwance a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Wayar ta ya ƙara, Kabir ne. Ta fashe da kuka tana faɗin, "Please kada ka ce min Abba ya mutu. Na roƙe ka da girman Allah kada ka ce min ya mutu." Duk ta ruɗe tana gudun ya ce mata Abba ya mutu. Daga ɗaya ɓangaren Kabir ya ce an fito da shi yana barci. Ta sauke ajiyar zuciya, murmushi ya bayyana akan fuskarta tana faɗin, "Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya. Abba ya tashi yana barci." Ta ɓalla murfin motar ta fita ta wuce da saurinta zuwa ward ɗin. Aliyu ya biyo bayanta yana riƙe da hannun Little Aliyu. Dukkanin wanda ya ɗora idanu a kansu dole su burge shi. Kamannin da suke ya fito matuƙa gaya. Ranar a Kano Aliyu ya kwana, washe gari ya wuce Abuja. Alhamdulillah Abba yana samun sauƙi. ‘Yan uwa da abokan arziki suna ta zuwa gurinsa suna ganin sa. ‘Yan unguwa sun zo sosai, kowa ya buɗe baki halinsa na kirki ne zai fito daga bakinsa. Kowa na faɗin cewa su Hairana sun yi sa'ar uba na gari. A masallaci ganin kwana biyu baya fitowa suka tambayi samun labarin baya lafiya ne suka zo dubiya har da Chief Imam. Sun samu dukkanin yaran suna nan, ai kuwa sun sha addu'a, musamman Little Aliyu da ya maƙale wa Chief Imam. Murmushi ya kasa gushewa daga fuskokinsu, dukkanin waɗannan addu'o'in suna samun su ne a sanadin kyawawan halayen Abba. Yasa aka ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Sannan ka auri miji na gari wanda za a kalli yayanka a ce mahaifinku mutumin kirki ne, wanda za su yi fahari da haka. Amma a dukkanin lokacin da aka san hakan ya faru, kunya ce za ta biyo baya. A ranar ita ce gaba-gaba a wajen, amma shin me kuke tunanin zai faru idan ya kasance a halayyarsa ta baya ne hakan ya faru? Ba za ta yi alfahari na danganta ta da shi ba, tunda munanan halaye za a faɗa ba na kirki ba. Chief Imam ba su jima da tafiya ba Hafsat ta zo tare da Hisham. Umma ta amshe su da sakin fuska. "Mama na, sannu da zuwa," Harana ta faɗa tana matsawa Hafsat ta zauna a kusa da ita. "Ina takwarata?" ta tambaya. Hafsat ta ce tana gida, sun fita tare da ƙanwata Kairiya. "Ya mai jiki?" Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Kun mana hijira kun koma Saudiya abinku, Allah ya taimaka. Amin, takwaraki tana can, idan kika ji tana zuba larabci sai kin yi mamaki. A ki ce ita wannan aiki da babanta ya samu a Saudiya ya mata daɗi. A ce mata sai na zo koyo. A tare suka yi dariya. "Yaushe ne tafiyar?" Hairana ta tambaya. Hafsa ta ce idan biza ɗinmu ya fito. Hairana ta jinjina kanta ta ce idan kun tashi tafiya a yi min magana in ba da saƙon takwara. Hafsa ta gyaɗa kai suna ci gaba da hirar duniya. Hisham da ke zaune kusa da gadon yana mashi ya jiki, ya juya inda Hairana take. Yayin da suka haɗa ido ya ce, "Hairana, ya mai jiki?" To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.